Hatsarin jirgin sama ɗaya ne daga cikin mafi munin hatsarurruka da aka sani a wannan duniyar. A wasu lokutan da dama akan sami hatsarurruka sukan faru a wannan duniyar na ababen hawa. Hatsarin mota wanda kusan kullum shi yakan faru a ko'ina a sassa na duniya tun daga lokacin da aka samu motocin hawa har izuwa yanzu. Haka hatsarin jirgin ruwa a wasu lokutan shi ma akan samu, amma hatsarin jirgin sama abu ne da yakan faru amma akan ɗauki lokaci mai yawa kafin ya kasance. Kwana ɗaya kacal da yin hatsarin jirgin soji na sojojin Najeriya a Abuja wanda ya salwantar rayukan manyan sojoji mutum bakwai. Sai kuma katsam washegari aka sake tashi da wata mummunar barazanar hatsarin jirgin saman a ƙasar Amerika. Wani jirgi mai ɗauke da kimanin mutum 240 ya fuskanci barazanar hatsari sakamakon gobara da ta kama jirgin. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoto, wannan hoton jirgin ne aka ɗauka daga ƙasa a lokacin da wuta ta fara kama jirgin. Za ku ga jirgin yana ci da wuta, ga hayaƙi nan yana fita a fuka-fukin jirgin da ke hannun dama a lokacin da aka yi wutan. Wata baiwar Allah daga cikin mahaya jirgin ta ɗauki fuka-fukin jirgin yayin da yake ci da wuta daga tagar da take a ɓangaren fuka-fukin jirgin na dama. Kamar yadda kuke gani, za ku ga jirgin tafiya yake yi. Idan kuka kalli ƙasa, ga hoto na gari can ana ɗauka. Za ku ga cewa jirgin tafiya yake, ga kuma fuka-fukinsa nan ɗaya yana ci da wuta, wanda hakan ya yi barazanar faɗowar jirgin ƙasa. Jirgin mai ɗauke da kimanin mutane 240 ya taso daga garin Denver da ke Colorado, America, ya nufaci Hawaii. A daidai lokacin da wannan hatsari ya faru, direban jirgin ya yi ƙoƙari ya juyar da jirgin ya koma inda ya taso, wato can Denver da ke da kwanakin fasinjojin a gaba. Bisa taimakon Allah da kuma albarkacin addu'a, sai jirgin ya juya da su lami lafiya, sannan ya sauka da su ba tare da an rasa rai ko ɗaya ba. Wannan shine bidiyon da aka ɗauka yayin da jirgin yake sauka lami lafiya bayan waccan mummunar barazanar hatsari da ya fuskanta. Wannan da kuke ji ihu ne da murnar waɗanda suka tsira a cikin jirgin, wanda kuma wannan kaɗan daga lamarin kafirai kenan. A lokacin da suka shiga tsanani za su yi ta addu'a, amma kuma bayan Allah ya tseratar da su sai su manta Allah ne ya tseratar da su. Ko su koma suna shirka da Allah ko kuma su riƙa zaton wayansu ne ya tseratar da su. Tare da cewa wata daga cikin fasinjojin jirgin ta bayyana cewa albarkacin addu'a ne jirgin ya tsira. Sun san da hakan, amma kuma maimakon su yi wa Allah godiya sai suka bige da ihu da sowa. Haka kuma ma dai wannan baiwar Allah ta bayyana yanda suka tsinci kansu a lokacin da jirgin ya fuskanci waccan mummunar barazana.
And we started.
Mun fara wannan tafiya ne cikin wannan jirgi lami lafiya. Katsahan sai muka ji wata irin ƙara mai girman gaske. Dandanan jirgi ya fara gilgilwa da mu, wannan ya maku da wannan, wannan ya maku da wancan. Dandanan na yi ƙoƙari na leƙa ta taga na ɗauki hoton wannan fuka-fukin jirgi yayin da yake ci da wuta. Dukkaninmu hankalinmu ya tashi, dandanan wannan ya riƙe hannun wannan, wannan ya riƙe hannun wannan. Muka yi ta yin addu'a muna ta gaya wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Bisa taimakon Allah sai jirgin ya sauka lami lafiya ba tare da mun yi hatsari ba. Haka dai fasinjojin wannan jirgi suka yi ta ba wa manema labari rahoton yadda al'amarin ya kasance da irin halin da suka tsinci kansu yayin da wannan jirgi ya fara ci da wuta. Tare da bayyana tsananin farin cikinsu bayan Allah ya kuɓutar da su. Rahotanni sun tabbatar da cewa wani abu ya gutsire daga cikin jirgin ya faɗa cikin gari, a inda ya faɗa cikin wani gida, wanda hakan ke nuni da cewa inda a ce jirgin ya faɗi to da cikin gari zai faɗa kuma da ya yi mummunar ɓarna.